Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jinjina ta musamman ga matasan Nijar, jinjina ta musamman ga shugabanninmu, ina yi muku fatan alkhairi. Allah ya kare ƙasanmu daga dukkan wani mugun mutum da yake neman mu da sharri. E matasa ba su ji daɗin abun da na faɗi ba da na ce ba ni goyon bayan zanga-zanga wadda za a yi le 5 March. Matasa, ku yi haƙuri, ina da hujjoji na. Abin da yasa na ce muku ni ba ni goyon bayan march, ba ni goyon bayan zanga-zanga. Mu zanga-zanganmu ta Nijar ta sha bambam da zanga-zangan da ake yi Amurka da Faransa. Ƙasanmu ta sha bambam da Turai. Turai demokradiyyar ta bambanta da demokradiyyar mu ta Nijar. Sannan mu duk inda aka yi zanga-zanga a Nijar sai an yi asara, sai an ƙone shaguna, sai an tada ƙone-ƙone, sai an hallaka wani, sai an kashe wani. Alhalin zanga-zanga ta Turai ba haka take ba. Zanga-zanga ta Turai rubutu ne ake ɗaga sama, ba a zagin kowa, ba a taɓa kowa. Sannan kuma matasa, kan ku manta mu wa ƙasarmu yanzu tana cikin le pays n'est pas du tout stable. Déjà muna cikin matsala ta ta'addanci. Banza ma ana kashe mutane, barantana an yi taro mutum 200, mutum 500. Yanzu kuka wuta ku biyar, ku 500, ko kuka wuta ku 200, kuna da tabbacin dukkanku masu kyakkyawan niyya ne na zanga-zanga na zaman lafiya? Ba ku tsoron wannan 'yan ta'addan da suke kashe mutane a Tilaberi su samu dama su shigo cikinku, su kutsa a cikinku, su kashe wasu mutane a ce ku ne kuka kashe? Ha? Babu tunanin wannan 'yan ta'adda su zo su kutsa cikinku, su ɗauko addina, a ce ku ne kuka ɗauko addina? Trouver d'autres moyens. Ban na hana ku zanga-zanga, amma ni shawara nake baku, zanga-zanga ba mafita ba ne a Nijar. A yi créer délégation, a yi créer wani groupe na mutane masu hankali, mutum 10, su ta yi wurin shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, kar ku ga ina yawan kiran shi, har gobe mutumin kirki ne. Ku ta yi ku same shi, ku ce ga matsala kaza, ga matsala kaza. Amma zanga-zanga ba mafita ba ne. Matasan Nijar, zanga-zanga ba mafita ba ne. Za ku ba ma 'yan ta'addar dama su shigo su yi ɓanna a Nijar. Assalamu alaikum. Wanda ne ma ba daidai ba ya mini afuwa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umman ƙasar Nijar, barkanku da warhaka, barkanku da yau, da fatan kuna lafiya, kuna cikin ƙoshin lafiya. Ina yi muku fatan alkhairi kowa da kowa. Shugabanninmu, ya kamata ku tashi ku tsaya akan tafiyar kula da haƙƙin talakawa da ya rataya a wuyanku, don saboda kar ku bar talaka ya shiga cikin wani hali, don saboda kun ce za ku shugabance su, sun ba ku shugabancinsu, ku shugabance su saboda mene? Saboda sun ga za ku iya yi musu. Kuma kenan bai kamata ku ƙyale su haka ba, ku kasa ce musu komi. Kuma wasu abubuwa suna zuwa suna shafar su wanda ba su yi musu daɗi. Ko da a ce ruwan sha ba su da shi, ba su da ɗan safiskin nan irin haka na yanzu, a ce wannan, a ce wannan, ko da yake wannan haraka ce ta rayuwa ta jin daɗi, bai kamata a sawo ta cikin wannan al'amuran ba. Duk kaga yanzu misali ɗan Nijar iya samari dai matasa kamar mu irin haka zan ce, social media da sauransu, kowane lokaci, kowane lokaci kana jin shi yana faɗa kan social media, ka bincika ba a ƙasar shi yake Nijar ba. Me yasa? Saboda a inda a ƙasar shi yake Nijar, a inda yake ma a ce baya da sabis ko sabis kin baya da, saboda ko da a ce kashi 90 cikin 100 na 'yan Nijar, wani guraren duka baya da sabis wanda za ka ce wani abu ma'ana wannan abar magana. Amma lafiyar talakawa wannan muna buƙata a kula mana da ita, don saboda talakawan nan su ne ku, idan babu su babu ku.